Yawa, in dai za a ambaci abin da kake so a ji ka kawai ka yi shuru, ba a ji ka kaɗa ba, to wannan bai zama karimu ba, soyayya ba ta kai inda ake buƙata ba. Yawa, amma in dai soyayya ta kai kuma kai karimi ne, don an ambaci masoyinka sai ka kaɗa. In an ambaci masoyinka sai ka ɗauko ka bayar, sai ka ɗauko ka miƙa. Yasa bayanin da muka yi a huɗubar mu ta Juma'a da muke bayanin cewa ina masoya shugaba sallallahu alaihi wasallama, ga masoya annabi suna cikin kunci. Ina masoya annabi, ga masoya annaba a wannan zamanin suna cikin kunci. Mutum ya yi ni bai ci ba, ya kwana bai ci ba, ya yi ni bai ci ba, ga iyali, kowa ya san halin da ake ciki yanzu. Kai kuma ka tara dukiya, kana da kuɗi, kana da kuɗi, kuma kana da awar soyayya? A'a, to a ga asarin soyayyar, ka ɗauko ka ba wa masoya annabi. Kaga shi ma nan wajen kamar tawajudin ne. Yawa, shi ne zai nuna cewa an ga mazaharin soyayyar. Amma kana da hali ba a ga kana taimakawa masoya annabi ba, a'a, a soyayya ku ta kai, in dai ta kai to za a ga itina'inka da masoya shugaba. Yanzu misali, ko wata yarinya kake so kai fana'i a cikinta, ka ƙare a cikinta, ɗan unguwarsu ma sai a ga kana kyautatawa, balantana ƙaninta, balantana wanta, balantana babanta, balantana danginta, usura ɗinta gaba ɗaya sai ga mutum na ta musu alheri saboda me? Yana son wata daga cikinsu. To kai ma in kana soyayyar annabi, soyayyar manzon Allah ba da awa ba ne, a ga asarinta. Idan da soyayya to a ga lallai masoya annabi da kake tare da su a ga kana kyautata musu, musamman a wannan zamanin da za ga mutum masoyin annabi mai karatun alkur'ani, zakiru, mai bin sunnar annabi, ka ga yini bai ci ba. Anya kuma ka tafi a haka muna so mu haɗu da Allah lafiya? To ya dace mu kula. Yawwa, ya dace mu kula. Ko in muka duba sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama, za mu ga shugaba sallallahu alaihi wasallama wato yadda yawan ajwadun nasi, yawan baiwa, yawan miƙawa, wanda har yana cewa innal aksarina humul aqalluna yawmal qiyama illa man qala bi yadihi hakaza wa hakaza. Yawwa, wanda suke masu tarin dukiya to a ran tashin alkiyama kuma su ne masu ƙarancin alkhairi, sai wanda ya yi haka ya haka ya bayar ya dinga mimmiƙawa. To da Allah yan uwa, a wannan zamani mu tsaya kowa ya yi gwargwadon ikonsa halin da ake ciki. Al'umma annabi suna cikin wani yanayi. Yawwa, farko muna kira ita ma hukuma ta duba halin da suke ciki, sannan kuma mu a kan kanmu kowa ya duba ga irin taimakon da zai yi wa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama.